Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi. Uwa yau ma mun zo muku da sabon sirrin mallaka. Wannan sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mutumin da yake da Ubangida, kana so za ka mallake Ubangidanka saboda waƴansu dalilai naka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake Ubangidan naka insha Allahu ta'ala. Saboda wasu mutanen za ka samu mutum yana da ubangida a harkar siyasa, ko mutum yana da ubangida a wani ofis, ko kuma kana da ubangida a harkar kasuwanci. To ka yi wa ubangidanka wahala, amma kuma yanzu gabaki ɗaya ya yi watsi da kai. To kai kuma kana so ka ga ka mallake shi don a samu alkhairi ta wajen ubangidan. To ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Ko kuma wani mutumin za ka samu yana da ubangida, suna yin harkar kasuwanci. To amma ubangidan nasa ya ko ya ware ka amma kuma bai ɗauki wani jari isasshe ya ba ka ba. Kuma kun zauna kun sa masa, kun sha masa wahala, kun raina masa kasuwa. Abubuwa sun yi ƙarfi kuma amma yanzu ya zama ba a damawa da kai. Ko kuma mutum yana da ubangida a harkar siyasa, to an samu matsayi mai tsoka, an samu matsayi mai girma, amma kuma kwata-kwata ubangidan ya yi watsi da mutum. To in har kana so ka mallake ubangidan naka don komai ya tafi daidai, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, duk mutumin da yake da ubangida, ubangida a harkar siyasa ko ubangida a wani ofis ko kuma ubangida a harkar kasuwanci, ubangidanka ne a kasuwanci. Yauwa to misali idan ubangidan nan naka a ce kamar ɗan kasuwa ne haka, to kana yi masa yaro kuma kun daɗe kuna yi, kun raina masa kasuwa sosai. To amma ubangidan naka ko ya ƙi ya ware ka ko kuma ya ware kan amma kuma bai ɗauki isasshen jari ya danƙa ma a hannunka ba. To insha Allah in har kana so ka mallake ubangidanka saboda ya ja ka a jiki kuma ya ɗau isasshen jari ya ba ka, ko kuma kuna so dai ka mallake ubangidan naka saboda dai ya riƙa kyautata ma, ya riƙa yi maka alherori sosai. Ko kuma kana da ubangida a siyasa, kana so za ka mallake ubangidan naka saboda ya ja ka a jiki, saboda a sama ma kai ma wani matsayi yadda za ka samu kai ma ka fantama. To insha Allah mutum ya yi amfani da wannan sirrin mallakar. Kuma shi wannan sirrin mallakar maza da mata kowa zai iya amfani da wannan sirri. Yauwa namiji in har ka san kana da ubangida, to insha Allah za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidanka. Haka zalika in dai mace ne ke kina da ubangida, to za ki iya yin amfani da wannan sirrin don mallakar ubangidanki insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri duk namiji da ya yi shi akan ubangidansa ko macen da kika yi shi akan ubangidanki, to wallahi mutum zai sha mamaki inda ubangidan naka baya sakar ma hannu. In ma da ubangidanki baya sakar miki hannu, to za ki ga yanda al'amura za su canza daga wajen ubangidan naki ko daga wajen ubangidan naka insha Allahu ta'ala. To yanda ake amfani da wannan sirrin shine, Yauwa, idan namiji yana so zai yi shi akan ubangidansa ko mace kina so za ki yi shi akan ubangidanki. To da farko dai mutum zai nemo itace na lalle ne, ka tanadi itacen lalle kuma busasshen itacen lalle. Yauwa, itacen lallen ya zama busasshe ne. To sannan mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada. Kamar yadda kaga an yi rubutun nan haka za ka yi, kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun to ke ma haka za ki yi. To za ki saka sunan ubangidan naki, za ki sa sunanki a sama, za ki sa sunan ubangidan naki a ƙasa. Idan namiji ne za ka yi amfani da shi, to za ka sa sunanka a sama, za ka sa sunan ubangidan naka a ƙasa. To insha Allah idan mutum ya saka, yauwa, za ka sa sunanka a sama, sunan ubangidan naka a ƙasa. In kuma mace ne za ki yi amfani da ita, za ki sa sunanki a sama, sunan ubangidan naki a ƙasa. To bayan mutum ya saka, to wannan takardar sai a naɗe ta sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to mutum ko mace ko namiji mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 2:30 na dare yayi. Idan ƙarfe 2:30 na dare idan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai alwala, sai ya zo ya sallar nafila raka'a biyu. Bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura a saman carbinsa. Sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wai za faɗashtun baɗashtun jabberi da niyyar ubangidana wane ko kuma ubangidana wane, Allah ka mallaka mashi." Kai dai ka san me za ka faɗa, ke kika san me za ki faɗa. To kullum ana yin wuridin sa ne 3000 tsawon kwana 7, kuma ana yin sadaka in sha.